Mai Mala Buni.
Gwamna Mai Mala Buni.
Yobe State, ku zo gani.
Ga wasu kaka kullilla.
Bani babu shanshan.
Gwamna Mai Mala Buni.
Da na yi kure ku tada ni.
Mai Mala Buni.
Kar wasu can su kushe ni.
Ga wasu kaka kullilla.
Waƙar za na fara ta.
Mai Mala Buni.
Na ce ku fito a fafata.
Mai Mala Buni.
A nemo rariyar tata.
Mai Mala
Idan akwai dusa mu tace ta. Ita ko tsakuwa mu tsince ta.
Ga wasu kaka kullilla.
Kai mu je gona mu ɗau garma. Malam, idan ka siya mu sai dama. Mai gari fito tawaga ta dafa ma. To idan ka buza a bi dama.
Mai Mala
Kai in baka ci amana ba.
Ga wasu kaka kullilla.
Wannan ce sabuwar waƙar Mai Mala Buni wanda Tijjani Gandu, wato mawaƙin ɗariƙar Kwankwasiyya, ya yi masa, inda ta jawo hankalin mutane sosai, musamman ma 'yan Yobe, inda suke tunanin cewa shi fa Mai Mala Buni so yake karɓa wato senata, amma kuma ana tunanin waye za a ɗaura a gwamna bayan shi ya yi nasa ya gama. Shin menene tunaninku, sannan kuma menene ra'ayinku a game da Tijjani Gandu bisa ga yanayin sauya sheƙa da yake yawan yi, yake yi wa jam'iyyoyi daban-daban? Yana duba fitarsa ne ko kuma kawai dai yana abubuwa ne don sabida waɗansu dalilai? Sai ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan kada ku manta ku yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyo, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Da mun samu sabon update kawai za ku kalla a wayoyinku.